Lokacin da ƙawancen Nijar ke ƙarfi da Rasha, ƙungiyar Tarayyar Turai ta bayyana matsayarta na ci gaba da zama a ƙasar Nijar. Wannan na zuwa ne bayan gwamnatin Yamai ɗin ta shiga takun saƙa da ƙasashen yammacin duniya bayan kifar da gwamnatin Mohamed Bazoum. Ga dai ƙarin bayani daga wakilinmu Isufu Mamman daga Damagaram.
A cikin wata sanarwa ce ƙungiyar Tarayyar Turai EU da ta fitar a farkon makon nan ta bayyana matsayinta dangane da hulɗar da ke tsakaninta da ƙasar ta Nijar. A shekara 2022 ne hukumomin ƙasar da suka shuɗe suka kulla wata sabuwar yarjejeniya da ƙungiyar a fannonin tsaro, kiwon lafiya, sashen ilimi da ma raya karkara. To sai dai bayan juyin mulkin da aka yi, sabbin hukumomin mulkin sojin suka kawo ƙarshen wannan yarjejeniyar, wacce ke ɗaurewa har ran 30 ga watan Yuni. Ganin irin yadda al'amurra suka kaya tsakanin ƙasar da ƙungiyar ta EU tun a watan Disamban bara, ya kai ƙungiyar sanar da cewar ba za ta ci gaba da aiki da ƙasar ba ya zuwa ranar 30 ga watan Yuni. Ko da yake ƙungiyoyin fararen fula irin su Tournons La Page ta LP da ke sahun gaba wajen ganin an raba gari da Turawan, ta ce ta gamsu da wannan matakin, in ji kakakin ƙungiyar Alasan Abubakar.
Sanarwa ƙungiyar gamayyar Turai ta cewa ba za ta sake sabunta yarjejeniya ba da ƙasar Nijar ta ɓangaren tsaro da suke da ita. Abu ne wanda mu shine nasara yake ce ma yan non evenement, ba abu ba ne wanda zai tasiri ko zai canza wani tunani ko wasu muradai da Nijar take da su. Don kuma a ganin mu kamar dai haure-haure ne bayan bugu. Yau kowa ya sani yaƙin duk da aka yi yaƙin inci ne ake.
Sai dai ana ganin wannan matakin na EU bai rasa nasaba da karkata akalar da ƙasar ta yi da ƙasar Rasha da ke zaman wani sabon kawance. To sai dai ga Lawali Muhammad Salisu na Jami'ar Tawa, ya ce wannan ba ita ce hujja ba.
A nau gani ba da Nijar ta shiga hulɗa da Rasha ba ne, kuma ko da ma haka ne, dama tun can akwai lauje cikin naɗi, kenan akwai manahici cikin tahe. Ai shi kwantaragi aka yi da ƙasa da ƙasa ne ake yi, ba da ƙasa da mutum ba. Babu wani cikas wanda za a samu illa bayan mu ƙara ganin hasken su ko suwa ne su, ko da wace ijiya suke kallon mu, da wace irin tahiya ake yi. Kenan mu kuma za ya ba mu alawus ɗin mu yi shawara, mu yi nazari, mu sake zama, mu san wani irin zama ne za mu yi da irin wannan mutane. Su da kansu sun nuna ma duniya a'a, ba su tare da mu, akwai wata manufa ta can daban.
To sai dai a yanda wasu ke ganin ko oho ga matakin na tare da Turai, wasu kwana ganin al'ummar ƙasar ce ta yi asara duba da ayyukan raya karkara da ƙungiyar ke yi. Sanan Muhammadu na daga cikin masu wannan ra'ayin.
Ko shakka babu wannan hasara ce babba ga ƙasa, ko shakka babu hasara ce ga al'umma, saboda kowa ya gani kuma kowa ya sani shekarar shekaru nahiyar Turai irin ayyukan da suke yi, abin da ya gibi hanyoyin yin sufuri ne na kwalta, wuraren shan ruwa ne, gine-ginen asibitoci ne, taimakon sojoji namu da 'yan sanda namu. Kowa ya gani irin abin da suke kawowa, irin gudunmuwa na ɗaruruwan miliyarori a kowace shekara a ƙasanmu. Abin da ke so in tabbatar, Rasha da kake gani ko yanzu ba fa taimako ne ba ne, wannan sojan haya ne, ba wai kyauta ba ne. Kuma in kuna tunin shugaban kasa Alhaji Bazoum Muhammad ya faɗi ce wadda shi in yana da kuɗin da zai iya shi kowane soji haya miliyan 6 a wata, to ko wannan kuɗin zai maida su bisa kai ga tallafi da ƙara ma ya ne sojojin mu makamai.
Ko da yake duk da wannan ja'in ja da ke wakana tsakanin sabbin hukumomin da ƙungiyar ta EU, bai hana har yanzu akwai ɗaiɗaikun ƙasashe irin su Jamus, Italiya, Spain, Luxembourg da ke ci gaba da kawo a ƙasar irin tasu gudunmuwa a fannoni irin na tsaro, kiwon lafiya, ilimi da sauransu. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
A ɗaya daga cikin dalilan sojoji na ƙwace mulki a ƙasar Nijar shine rashin tsaro, sai dai ko kwalliya ta biya kuɗin sabulu? Wannan ita ce ayar tambaya da ke zuwa a zukatan 'yan ƙasar da dama. Wakilinmu a Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da rahoto.
Batu na baya-bayan nan dai da aka yi ta yadawa ta kafofin sadarwa da sauran shafukan sada zumunta shine na waɗanda suka kai hari a wasu garuruwa na jihar Tillaberi suka kashe mutane, sojoji da fararen hula, amma kuma ba su samu kai labari ba domin daga ɓangaren ƙasar Mali da Burkina Faso an fatattake su tare da samun albarusai da makamai masu tarin yawa a gare su. Kuma a cewar Alhaji Dauda Tankama, shugaban ƙungiyar farar hula ta MNSP Yanci, za a iya cewa akwai ci gaba a kokowar da ake yi ta yaƙi da ta'addanci.
In ka zo ka buga Burkina, za ka koma Mali, sai na Mali su tarba.
In ka buga Nijar za ka shiga Mali ko za ka shiga Burkina, na can suke tarawa. Ana aiki da kuma da kaya na zamani, alhamdulillah. Sai da zaman lahiya za ka hitowa da gidanka, sai da ɗan gari ake cin gari. Yanzu in an ka samu gudunmuwar jama'a, tun da dama nauyi ne da ya rataye ga kowane ɗan ƙasa ka kawo gudunmuwarka, shine mutane abba su gane ya daɗi ya musu yawa, sai mutum ya zo ya shiga intanet ya ta rubuta abin da ba shi ba zuwa ga sojin Mali, zuwa ga sojin Burkina, zuwa ga sojin Nijar.
Da dama dai sun yi ta zargin hukumomi na mulkin soja da cewar ba su kula da harkokin na tsaro yadda ta kamata, sun fi karkata ne a fannin mulki. Sai dai kuma tuni wasu suka share wannan zargi da cewa zargi ne na masu adawa. Alhaji Abdullahi da ake kira El Baba El Makiya, shugaban ƙungiyar farar hula ta Sedel Bar Niger, ya ce dole ne fa sai 'yan jihar da ya fito ta Tilaberi sun tashi sun ba da goyon baya.
Abu na farko shine kowa ya san ƙasa guda ita kaɗai ba za ta cin nasara akan al'amarin yaƙi ba. Sojoji kaɗai ba su iya cin nasara in dai al'umma bata ba da haɗin kai ba. Domin ai an ta'addan ba wa'ansu ba ne, yaran ne mutanen laskal su ne suke shiga cikin wanga al'amari. Su kuma magabata abin da ya kamata su yi shine su duba su gani yadda za su kawo sauyi kamar yadda sun kai a jihar Diffa, su ɗauki yaran nan su sa su cikin jami'an tsaro na soja kuma na gar wanda kuma ba su iya shiga soja ana iya kirkiro musu ayyukan yi, musamman ma ayyukan raya ƙasa kenan. Wannan zai ka a samu sauƙi cikin maslaha.
Yawaitar hare-hare da mayaka masu rajin jihadi ke kaiwa a yankuna da dama na jihar Tilaberi da ke yammacin ƙasar ta Nijar ya sanya ɓangarori da dama furta kalamai masu zafi kan yadda suke ganin ana tafiyar da harkokin na tsaro a ƙasar ta Nijar. Musamman ma 'yan asalin jihar ta Tilaberi da ke fatan ganin an sauya dabaru na tsaro muddin dai ana son a kawo ƙarshen matsalar. Kuma a cewar Amadu Haruna Maiga, jagoran ƙungiyar nan ta 'yan jihar Tilaberi, akwai kuskure da dama da ta kamata a gyara.
Le plus souvent, nos populations là, ils voient le mouvement de ces bandits.
Ya ce akasari al'ummomin yankin na ganin zuwa da zawa na 'yan ta'adda masu ɗauke da makamai, kuma suna faɗi, mu ma kuma idan sun sanar da mu muna ba da labarin inda ta kamata, sai dai kawai a ce mun eh mun ji ko kuma eh muna da labari. Kenan babu ƙwararan matakai na hana afkuwar hakan. Lamarin wannan shi ya sanya yau babu yarda tsakanin al'umma da jami'an tsaro, domin suna ganin ko sun faɗa babu wani mataki da ake ɗauka. Domin wani lokacin ma sai bayan awoyi sannan su zo su yi ta wa al'umma tambayoyi, su nawa ne, ina suka nufa. Ni a ganina ya kamata a sake wannan salo.
Quand quelqu'un attaque ici, on ne doit pas venir ici, tu ne vas pas le trouver.
Tun dai ƙungiyoyin addinin Musulunci da na Kirista suka yi kira ga al'ummomin ƙasashen da su kasance masu haɗin kai domin tunkarar matsalar ƙasa, ba wai samun rabuwar kanu ba. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
A ƙasar Ghana ana fama da ƙaruwar yara ƙanana.